Jama'a, assalamu alaikum. Sunana DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Kano. Biyo bayan umarnin babban Sufeto General na 'yan sanda na ƙasa, IGP Alkali Baba Usman, PSC Daga NPM FDC, da kuma ƙudurin mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, CP Sama'ila Shu'aibu Dikko FSI, wanda al'ummar wannan jiha suka yi wa laƙabi da Nagari na Kowa, wato umarni da ƙuduri na tabbatar da tsaro da zaman lafiya a wannan jiha tamu ta Kano mai albarka. Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya ba mu nasara. Ranar 7 ga watan 1 na wannan sabuwar shekara ta 2022, da misalin ƙarfe 2 na dare, mun sami kira na gaggawa daga unguwar Maidile Western Bypass akan cewa wasu 'yan fashi da makami sun shiga unguwar, suna shiga gida-gida suna yin wato fashi da makami. Bayan samun wannan rahoto, kwamishinan 'yan sanda ya tada dakarun 'yan sanda na Operation Puff Adder, wato kankace kwabo, a ƙarƙashin jagorancin SP Buba Yusuf, tare da basu umarnin lalle-lalle su tabbatar da cewa sun je sun kamo waɗannan 'yan fashi da makami wanda suka shiga a wannan daren. Allah ya ba mu nasara, da suka je wato suka ga waɗannan sun yi fashin sun gudu, wanda guda ɗaya kuma shi ya rage, suka gan shi wato wani mai gadi yana dukansa da kokara, wanda alhamdulillahi bayan sun kama wannan na farkon, suka shiga aiki a wannan daren, suka ci gaba da kamo wato sauran, wanda a daren su hudun gaba ɗaya aka kama uku a ciki, sannan kuma aka same su tare da wato wancan ɗaya na ƙarshe, wancan ɗan dattijan. To a ciki ma mun samu nasara. Waɗanda kuke gani mai jarigan nan, dama mun daɗe muna neman shi da ma sauran gaba ɗaya. Dama sunansa Aljan. Ashe Aljan ɗin ba ɗaya bane, suna da yawa. To ga na biyu ma ya zo hannu. To bayan mun kamo su, alhamdulillahi, ga waɗanda aka shiga gidajensu, waɗansu daga ciki. Wannan shine na farko, wannan katon shi ma an shiga gidansa aka ɗaure shi, duk da yake abokina ne. Ga kuma waɗannan sauran. Wannan kuma kokarar da kuke gani, baba da aka shiga wato inda yake gadi, wannan jinin da kuke gani duk jinin wancan ne wanda da suka shiga ya ɗauko karan nan ya baza su ya doke ɗaya. To dai ga su, za mu ji daga bakin su. To aboki, me labari ne?
A misalin ƙarfe 3 na dare, so na matata ta tashe ni kamar za a ɓalle ƙofan ɗakin mu. Sun ɓalle ƙofa da ƙafa, sun ɗaure ni, sun shiga da makami, kuma sun kwashi wayan mu da laptop da keke. Amma wajen bin su da gudu sai sun ka aje laptop da keke, so iya waya ne sun ka gudu da shi.
To ya kaji da ka ga duka an kamo su?
Wallahi na ji daɗi cewa an kamo su gaba ɗaya.
To a taƙaice me suka yi ma?
Sun shiga gidana da misalin ƙarfe 3 na dare, sun ɗauki wayoyi da plasma da kuma wato takalma da home theater.
To ya ka gani da aka kamo su?
Alhamdulillah, na ji daɗi sosai.
To a taƙaice me suka yi ma?
Ni dai misalin ƙarfe 4:30 na fito zan tafi masallaci, sai na duba ban ga janareto na ba da kuma batir ɗin sola. To shine da gaskiya abin da ne ya faru da ni.
To baba, kai ga ka da kokarar taka ma, duk da yake ma kwamishina ma ya so sabuwa ya baka ko?
Eh.
To ba mu labari a taƙaice me ya faru ranar?
Abin da ya faru, ina gidan bulo ina gadi, suka same ni, suka ina tasowa da kokarata. To akwai kuɗi 160,000 wanda mai gidan ya bani in ba masu yashi. To ina zaburwa nan dai na ba kuɗin suka kwashe, ni kuma na bi su a guje. Allah ya taimaka ina da yara suka taimaka min, muka cimma ɗaya muka doke shi.
Da me kuka doke shi?
Da gora da kokara.
Ina take?
Ga ta nan.
Kai, wannan jininsa ne?
Jininsa ne.
Baba, aikin ka ya kyau. To ga dai ɓata garin, ga su nan. Kuma alhamdulillah bayan mun kamo su, shi dama wannan na farkon wanda baba suka doke shi, ga nan dai an same shi da waɗannan wayoyi da kuka gani a nan. Sannan kuma a kama waɗancan ɗin, muka samo sauran da waɗannan wato makamai da kuke gani wanda muke zargin da su aka je fashi da makami. Gaba ɗaya ku tashi tsaye. Ba zo kusa. Me sunanka?
Sunana Sunana Usaini Hassan.
A da ƙarfi mana. Shekarunka nawa?
21.
A ina kake da zama?
A Zoo Road.
To ga ka a harin 'yan sanda, a taƙaice me kai a kawo kana?
An kama ni na je fashi, na ebi kaya, na ebi wayoyi ƙwaya huɗu.
Me yasa me ka a hanya na kanka kamar kai accident?
Wallahi baba ne ya doken da gora.
Baba ne?
Eh.
Da kai da kuka je?
Mu huɗu ne, ga su nan shaura.
Su ne sauran? Waye na kusa da kai?
Aljan.
Ya sunansa na gaskiya?
Ali Isa.
To mazo kusa. Aljan.
Allah taimake ku.
Ya sunanka?
Sunana Ali Isa.
Wanda suna aka fi saninka da shi?
Aljan.
Shekaru?
39.
Na?
39.
A ina kake da zama?
Ina zaune a Tudun Murtala.
To, ba mu labari, ga ka a hannun 'yan sanda, me kai?
Eh, fashi muka yi da makami.
A ina?
A nan bypass.
Kun shiga gidaje sun kai nawa?
Mun shiga gidaje sun kai guda uku.
Guda uku. To, yanzu da me aka kamo ka da aka je?
An same ni da barandami a hannu.
Barandami. To, matso kusa. Matso, matso. Me sunanka?
Ismail.
Ismail wa?
GL.
Eh?
GL.
Shekarunka nawa?
42.
A ina kake da zama?
Sabon Gari.
To, ga ka a wajen 'yan sanda, me kai aka kamo ka?
Fashi ne da makami.
Fashi kai da makami. A ina?
A nan bypass.
Da kai da suwa da suwa?
Da ni da su Aljan.
Da kuma?
Da Usaini.
Waye ogan tim ɗin nan naku ne wai?
Aljan ne.
Eh?
Aljan.
Ina yake?
Gashi nan.
Aljan? Waye uban gayyesu?
Eh, ni ne.
Kai ne? To, kai ma matso kusa. Me sunanka?
Rabi Ibrahim.
Shekarunka nawa?
38.
A ina kake da zama?
Hotoro.
To, ai kai daga ganin ka nema sai a hankali. Ba mu labarin laifukan da kake aikatawa.
Ni babur kawai muka taɓa ɗauka da shi wannan Aljan ɗin guda ɗaya.
Da shi Aljan. To, wannan fashin fa?
Ba da ni aka yi ba, ban san lokacin da suka yi ba.
Su waye suka je to?
Ban sani ran da ka daɗe, ban san.
To, alhamdulillahi, kamar yadda kuka ji sun faɗa, dama wannan ukun duka da su aka je, shi kuma aka kama shi tare da Aljan wannan na ƙarshe ɗin. Yanzu haka dai suna babban sashen binciken manyan laifuka da ke nan Bompai, wanda kwamishinan 'yan sanda na wannan jiha ya ba da umarni a zarar da a gudanar da bincike na kwakwaf, wanda da zarar an gama kuma za a gurfanar da su a gaban kotu domin a musu hukunci. Al'umma da yawa sun taimaka mana, wato na ganin yadda suka taimaka mana da bayanai wanda muka kai ga nasara. Baba Mai Gora kuma muna godiya, a ci gaba da aiki. Ina gaba ma gaskiya kamata mu gaya mai gurin nan ya ƙara ma albashi saboda kai aiki sosai. Mun gode, mun gode, mun gode. Saboda haka al'umma a kula sosai, ana kiyayewa. Duk inda aka wani motsi ko hanzari na irin wannan ɓata gari a makwabta, a kusa da ku, a unguwa, ba shiru za a yi ba. A yi ƙoƙari a kira mu a waɗannan lambobi waya kamar haka. Akwai 08032419754, 08123821575, 09029292926. Muna godiya da irin gudunmawa da kuke bamu a kowane lokaci.